Daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Mu rabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukannin ƙalubale za su faɗe su a Sunna TV.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Sai ku biyo mu da kallo a shirinmu da Malam Abdullahi Bako Jigwani tare da tauraron mu a yau Mahabubi.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin mu. Shirin Daga Taurarin mu, kamar da kuka sani, shiri ne da ke gayyato manya-manyan mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya a wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya, daga manyan 'yan kasuwa, attajirai, 'yan siyasa, manya-manyan malamai, waɗanda muke tattaunawa da su domin musamman maza, matasa maza da mata su ɗauki izina daga rayuwarsu da suka yi, wadda a yau Allah maɗaukin sarki ya datar da mu da babban hamshakin ɗan kasuwa wadda sananne ne, fitacce ne a faɗin tarayyar Najeriya, idan ma ban ce a Afirka ko duniyar baki ɗayanta ba, wadda Alhaji Ibrahim Mijin Yawa Mai Sahad. Kowa idan ya ji wannan suna ya san lalle kam ba bako ba ne a tarayyar Najeriya, kamar da na faɗi, ko a Afirka ko ma duniyar baki ɗayanta. Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, muna maka barka da zuwa cikin shirin Daga Taurarin mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To Alhaji, kamar yadda ka ji, shirin Daga Taurarin mu shiri ne da yake tattaunawa da manya-manyan mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya ɓangarori daban-daban. Da farko al'adar shirin shine za mu so mu ji wane ne ma Alhaji Ibrahim Mijin Yawa Mai Sahad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Alhaji Ibrahim Mijin Yawa sunana. An haife ni a wata unguwa Marmara a cikin birnin Kano. Sunan mahaifina ana cewa da shi Lawan na Kaka. Shi ma fitacce ne a sai gidanmu, kuma shine wani gida da ake faɗa Marmara, ana cewa da shi gidan rijiya. Duk wanda aka ce gidan rijiya ya san gidan an a Kano yake.
Haka.
To wannan shine takaitaccen ina aka haife ni.
Haka. To Alhaji, duk da ka takaita ƙwarai da gaske tarihin, lalle kam masu kallo za su zo su ji Alhaji Ibrahim Mijin Yawa da ya faro harkokin kasuwancinsa. Shin da ƙatoton supermarket ya fara buɗewa ko kuma dai da shago ya fara ko yaya? Al'umma lalle za ta so ta ji, musamman tun da mun ce dama shirin yana tattaunawa ne da ire-irenku saboda matasa maza da mata su ɗauki izina daga rayuwarku da yadda kuka faru.
To ni rayuwa ta dai wato wata irin rayuwa ce ma ba kamar ta sauran dai al'umma ba ma zan ce. Zan iya ba da takaitaccen tarihi na a taƙaice a ga yadda na fara da yadda ma na fara tasowa.
Haka.
Ni ainihi na wato a gidan kaka na tashi.
To.
Wato wata kakata ana cewa ita Mari Mai Koko.
Haka.
Duk wanda yake kamar nan cikin birni dai zuwa Mandawari zai san ta, ita ma fitacciya ce.
To.
Ana cewa ita Mari Mai Koko.
Kokon take sayarwa ko inkiya ce?
Kokon kokon take sayarwa.
To, Haka.
To a hannunta na rayu.
Na'am.
To rayuwa kuma ka san a hannun a wajen al'adar Bahaushe akan ce rayuwa a hannun kaka kamar wani akwai wani abu. To tana da ƙoƙarin gaske.
To.
To amma ban taɓa sani a makaranta ba, shine rigima. Ni ban taɓa shiga makaranta ba tun da nake, ko ta Arabu ko ta boko.
To a lokacin.
Ban taɓa shiga ba.
Haka.
Sai da na girma na je na sa kaina.
Eh, Allahu akbar.
To amma tana da ƙoƙarin ta nuna maka cewa ya za ka kai sana'a.
Mutanen da.
Eh, na yi tallan kunun zaƙi, na yi tallan koko, na yi tallan masara, na yi tallan gyaɗa, na yi tallan duk wannan abubuwan, ba wanda ban tallan ban yi tallan ta ba kuma sosai sosai. Muruci wane komai.
To.
Ba irin tallan da ban ba, amma ban taɓa sani a makaranta ba.
Allahu akbar.
To a wannan lokacin na taso, sai na taso haka. Ban san ko alif ko alifin ban sani. Da na saba na fara ɗan girma, sai na ga cewa to ga yara suna ta zuwa makaranta, ga yara, sai na ɗauki kaina.
To.
Na je wajen wani malami yana ce da shi Malam Yahaya, sai na sa allo.
Kai da kanka?
Ni da kaina na je na sa allo, na shiga cikin yara na ta karatu na ta har na samu ɗan abin da na samu.
To.
Ana haka, ana haka, kuma wata ran sai na sake ganin yara suna yin abu na boko haka. Shi ma sai na ɗauki kaina sai na kai wata makaranta festival. Shi ma sai na je na shiga aji ɗaya. Ina yi, ina yi, ina yi, ina yi har na gama. Har na kusa shiga jami'a ma a wannan makarantar. Na gama Na gama duk sakandare, na kusa shiga jami'a kuma sai Allah ya sa kuma Allah bai yarda ba.
An gama har sakandare?
Sai kuma na koma harkar dai kasuwa ta.
To, aka ci gaba.
Sai na koma kasuwa ta, ina nan, ina nan, sai na yi wani abu da ake cewa baka.
To, na kenan.
goro da Taba, eh.
Eh, haka, to.
To sai na irin ɗan da ake sa, eh, goron taba.
Irin ɗan nan da ake sa taba da goro.
To daga nan na fara ina yin baka na haka dai, in je nan wannan su. To sai Allah da ikonsa sai na samu shiga a plaza. Sannan akwai wata abin da ake cewa wannan sinima ta nan Ta nan Fage.
Fage. Eh, haka.
Nan na ringa zuwa ƙofar gidan na sa ɗan abin taba ɗan baka na haka ne.
Ɗan bakanka,
To a hankali a hankali kuma sai aka kore ni.
Daga
Eh, daga gurin wani.
To, aka fi ƙarfinka.
Wani ci ƙarfi na. Sai aka shigar da shi ciki. Sai aka yi wani kanti a ciki. To da aka yi kantin a ciki sai aka ce duk ba a son masu zama a waje kuma, tunda an yi kantin sai da wani abu.
Eh, saboda kar ku kashe musu kasuwa.
Eh, to sai muka tashi. To a wannan lokaci abin mamaki sai abin yi min dam haka. So sai na koma aiki ma a lokacin. Eh.
Leburanci kenan.
Sai na kama aiki, aikin masinja a wani kamfani a gidan Gwaldin. In an ce gidan Gwaldin, mutum a Kano yake ya san gidan Gwaldin. To sai na kama aiki a nan gidan Gwaldin. Na yi wajen wata na kusan 7 ina aiki a gidan Gwaldin.
Masinja.
Ne, masinja. Ana nan, ana nan, ana nan kuma na sake kuma ɗorewa, dan abin da na rasa kuma na sake samu na kundume, sai na koma kasuwa ta.
Ba kadde?
A'a, sai na koma, na wuce kuma ba kasa nan, sai na koma sai da yadiddika haka.
Aha, jari ya ɗan
Yadi ya ɗan sai na koma sai da yadiddika haka. Ko wani yadi da ake kawo shi gwanjo ne haka. Yadin wando haka, ƙwaya ɗaya ɗaya, ƙwaya ɗaya ɗaya haka ake yanka shi. Haka ake zuwa a siyo shi a yan gwanjo. Shi yadin ne haka, amma yadin wando ne, wani ɗaya da kwata, wani ɗaya da rabi, wani biyu da rabi. To sannan ka san dama wando ake yi da kuma a sai t-shirt.
Haka, irin pantalon na gayin da haka.
Eh, irin To Allah da ikon sai na fara wannan. To ana wannan, ana na wannan, ana wannan, kuma sai na samu wani guri railway. Wani zubin na kan je in ana ɗaukan albashi a railway ɗin. Da yake sannan a wani guri Loko, ana cewa da shi Loko. Sannan ta railway ɗin wani guri ne inda ake sai da inda ake abin jirgin. Wani guri ana cewa Loko. Da can ka san jirgin da gawayi ke aiki. Wani guri bakin kirin ana cewa da shi Loko. To anan ake biyan albashi. To wani zubin sai in je da wani abina haka, ina dan albashi na, na dan ba su bashi haka. Har sai na saba da na railway ɗin ma. Ana nan, ana nan, ana nan kuma sai na sake zama a wannan railway ɗin. Akwai wani club a railway ɗin. Sai na sake dawo da bakata. Na kuma sake zama a nan dai railway ɗin.
An baro plaza.
Eh. Na dawo a nan kuma haka dai ina ta yi dai a nan ɗin, a nan ɗin dai haka, da Allah da ikonsa dai shi ma sai aka zo aikin titin da aka yi na ƙofar Nasarawa.
Eh, haka.
To sai aka rufe, sai ya zama shi ma gurin ya zama kamar an rufe shi.
Ba harka dai.
Ba harka shi ma nan dai aka sake na sake dai kundumiya, na kuma sake tashi daga nan. To ana nan, ana nan dai kuma da Allah da ikonsa sai na kuma sake samun wani guri a Kwari. Sai na yi tebur, irin ɗan tebur nan da ake. To a taƙaice dai da wannan tebur ɗin mana shi kuma sai aka sake yin wani lokaci da aka tashi 'yan tebur ɗin dai a dai aka yi Sabuwar kasuwa.
Daidai inda aka zauna.
Eh, haka aka yi ta gwagwarmaya da wannan, daga wannan mataki sai ka koma wannan, daga wannan. Ana nan, ana nan zaune a Kwari ko mun fara dan samun ɗan abu, sai kuma aka zo aka ce Kwari lokacin wani kantoma Uba Adamu. Sai aka ce za a yi sabuwar kasuwa kuma.
To, ta Kwari.
Ta Kwari. Sai aka tashe mu, sai aka yi sabuwar kasuwa. Sabuwar kasuwa kuma ba ciniki. Aka muka koma wasu an babba mu rumfuna a lokacin. To amma dole sai ka sai da rumfa tun da ba yadda za ka yi.
Ba jari wataƙila kuma
Ba jari, ba ciniki. Haka muka dai zama a kasuwa, sabuwar kasuwan ta yi ta zama, ta yi ta zama haka dai. To ana nan, ana kuma sai na ce to tunda haka ne bari sai na sake yin kuma kyas a Mandori. A nan Mandori na ce kamar unguwarmu ce, tunda ka san ga Mandori, ga Marmara, ga Daneji, Ga Kabara.
ga Kabara.
Dama ita Mandori ce kamar tsakiya. To ka san akwai kasuwa na ce a kasuwar Mandori. To a nan bakin titi sai na yi kyas. Ni ne farkon wanda na fara kusa da gidan sarki.
Kusa da gidan sarki ne yanzu kenan.
Ni ne farkon wanda ya fara sai da atamfa da yadi a kyas.
Tunda ka san al'adar kyas, shi abin da ake siya kunun zaƙi, lemo da waye.
Haka ne, gaskiya.
To ni sai na tsara nawa. Na yi masa kamar kanti, sai na zuba wannan yadiddika na da yadiddika da atamfa da To Allah da ikonsa kuma sai Allah ya sa albarka.
Eh, tunda dama kana tare da su.
To a taƙaice tarihin na yana ɗan tsawo, sai ya cinye mana lokaci.
Lalle kam, gaskiya.
To a nan ɗin dai, a nan Allah ya kaddara kuma har na fara girma, har ne aure ma a nan gurin.
To, da wannan shagon.
Da wannan kes ɗina na Mandawari.
Na Mai naman nan mai
Kwarai ko, wajen na bola. To a wannan a nan ne aure.
Shagunan.
Eh, wajen 19 nan fa ai kafin a yi wannan ginin.
Wannan mai ginin jan bulo. Kafin a yi wannan ma.
Ina, kafin ma a yi titin. Ai kafin ma a yi titin. Ai da daɗewa. Shekarun da yawa kafin a yi mai tatsi ne ma. To a nan dai na zauna a taƙaice. A sannan kuma na riga duk na gama, na yi ɗan karatu na Arabiya, na yi ɗan karatu na boko, amma ban shiga jami'a ba, sai na ƙi shiga, sai na koma, saboda ba ka da yadda za ka yi a wannan lokacin.
Sai an riƙe kai, sai an Nema.
Dole. Ba ka da yadda za ka yi. To ina nan, shi na wannan kakata kuma sai ta rasu.
Allah.
Ana nan, ana nan kuma sai babata ta rasu. To duk sauran kusa abubuwa suka kusan dawa kaina, akwai yan kanne na, sai suka zama ba su da gata. Saboda haka dole suka dawo kaina. Kaga ala tilas, ba yadda sai ne aure tilas.
Dole, dole.
Saboda ba zan iya riƙe yara ina ko ba da aure ba.
Gaskiya ba zai
To a lokacin sai ne aure ala dole, sannan na ɗan ƙanƙani ma ne auren wajen 1972. Sai ne aure dole, sai na tafi gidanmu, na je na tare a gidan gado fa. Haka na tare ko ina ɗaki, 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 ban ɗakin ko ina can waje ɗaya.
Gaba ɗaya. Allahu akbar.
Haka ake auren da haka na zo na shiga ne aure. Ni kuma sannan a sannan tunda ba a nan na girma a cikinsu ba, sai na zama baƙo. Haka na zo na zauna.
Haka, tun da kai can gidan kaka.
Eh, tun da yau wani a gidan kaka ta gida a Mandori, ni dan kamar dan Mandori ne dama, duk tsakanin Mandori da wannan kusan a haɗe yake. To amma ni tunda a Mandori na rayu, sai ya zama duk yawanci ma yawan yan uwan na wasu ban ma san su ba. To amma tunda aure ya kawo ni, dole haka na dawo, na zo na zauna. Na zo na zauna a cikin su. To ana nan, ana nan, ina faɗa ma takaicen takaicewa dai, sai Allah ya kawo lokacin wannan Buhari ɗin nan. Aka yi wani lokaci mai ɗan tsanani, ya ce dukkan sai an rushe shi. Shi ma aka sake da kaji.
Ka rayu a Rusau, daga nan zuwa can ina Rusau.
Shi ba aka zo, Buhari ya ce dukkan sai an rushe shi. Aka zo aka rushe kes. Aka ba mu rumfa a Gyaɗi-Gyaɗi. Shi ma Nan wata Wata kasuwa da aka yi a Gyaɗi-Gyaɗi, mu aka fara ba ita.
To. Ka bar gida yanzu.
Aka ba mu ita a nan Gyaɗi-Gyaɗi, rumfa ce. To da muka zo muka zauna a nan, abu ya ci tira. To ni Allah ya taimake ni a lokacin kafin a yi wannan, kamar na da wata ilhama, sai aka yi wasu kantina a gidan ma Nasir Kabara, sai aka sa su naira dubu dubu. To a sannan aka ce Wai wa zai kama kanti naira 1000?
Lokacin? Dubu siraɗin ake cewa.
To Allah da ikonsa, kamar ina da ilhami, ban fi wata ɗaya da kama kantin ba, sai aka zo rusan Buhari. Allah da ikonsa sai na kwashe kana, sai na koma wannan kanti.
Eh, baka yadda ka zauna a gidan ba. Haka.
To sai na zauna a nan gidan ma Nasir Kabara. Kantin har yanzu yana nan, har yanzu kantina ne, yana nan kantin.
To a matsayin naka Siya aka yi da kuɗi ko haya ne dubu 1000 haya ne.
Har yanzu yana nan kantin. A'a, haya ne 1000. Ai dama haka aka sa. To tsada ce ta hana mutane a lokacin kamawa.
Ikon Allah.
Tunda a lokacin kes ɗin gaba ɗaya a nawa za ka yi shi? Ba zai ci naira 1000 ba za ka yi kes ɗin. To kaga aka ce kuma kanti shekara ɗaya naira 1000.
Kuma aka ce gashi an gina waje 1000.
A lokacin kowa sai yana ganin kamar yi tsada. Ni kuma a lokacin Allah da ikon sai na ce gara kanti ya fi mu, sai na kama.
Allah.
Wallahi a lokacin ban daɗe ba sai aka zo rusu ɗin Buhari.
Kaga wanda ba shi da shi an
Sai na ce shi Sai kuma aka zo na ta neman kantina lokaci. Sai na tashi, sai na koma nan gidan ma Nasir Kabara. Ina zaune a gidan ma Nasir Kabara kuma haka aka zauna dai, haka muka zauna dai, ana wannan ficikil ficikil ficikil. To muna nan kuma sai aka zo lokacin shi kuma wannan shugaban ƙasa wanda ya A'a, ba Babangida, wanda ya Shagari.
Babangida kenan? Shagari, to.
Ai ka san da ka ba har Shagari ne ya karɓa. To shi kuma Shagari da ya zo ya karɓa, rigima tsakaninsu da Rimi, ka san ba a shiri sosai, har ma ɗan maganganu ke faɗa mata. Sai aka sa kwastan a lokacin suka matsanta Kano.
Haka. To.
A lokacin aka takura 'yan kasuwa saboda ba a shiri da Da gwamnatin 'yan hamayya ce, ka san sannan gwamnatin PRP ce a Kano.
Aka takura 'yan kasuwa. Shi kuma NPN.
Shi kuma NPN.
Gaskiya ne.
To wannan matsatsi da aka samu, Allah da ikonsa kuma sai Allah ya sake bani wata ilhama, shine ainihin abin da yasa na ƙirƙiri in bar wannan harka in koma kuma ta supermarket, saboda ita kaga ba ta da rigimar kwastam.
Babu, babu, babu. Kayan gida ne ma.
Duk da kayan gida ne. To Allah da ikonsa ko muna nan sai aka ce za a yi wannan titi na Mandawari. Sai aka yi wannan titi. To ɗan ragowe-ragowen gidajen mutane suka ragu a nan, to sai na sai gurin. A lokacin ba na manta, yana jin ko 6,000 na sai gurin ne.
Inda yanzu Sahad ta yanzu.
Yadda yanzu Sahad ta yanzu, sai na zo na gina.
Haka.
Ni ne farkon wanda ya fara gina bayan an gama titi. In ka ji wahala da na faɗa ma wannan ma sai mai littafi guda kafin a yarda in yi wannan ginin. Saboda farkon yin titin ne muka sai ragowe-ragowen gidajen mutanen da suka ɗan rarrage haka. Muka zo muka yi ta rigima da aban ya za a yi a gina. Tunda ba a fara gina ba. Za a ma ban musu ne, a'a za a karɓe ne ko kuwa ya za a yi, ko karambani ko na siya. To Allah da ikonsa dai wannan aka dai share muka na gina ita sa. To wannan sa da na gina ita kuma sai ta zama na sa mata suna Fahad.
Fahad. To me ne kawo wannan suna?
Abin da ya sa ni a lokacin duk shekara ba na rabo da zuwa aikin haji. To ƙaunata da sarkin Makka Fahad, sai na sa sunan Fahad.
Kuma lokacin Allahu Akbar.
To ka ji wata ƙaddara da za ta ƙaddara ita sa ɗin ta fito. Ka gane?
Haka.
To akwai wani sayan board da ake mai tsada ne na wuta ne ake yin sa. To kowane alphabet ake siye. Kowane alphabet sai a siyi guda ɗaya ɗaya haka ake, sai a haɗa sai ka tara sunan da kake so.
Haka.
To lokacin tsada ne da shi alphabet. To muna cikin wannan, Allah da ikonsa ban fi wata kaɗan da buɗewa ba sai rigimar gwamnati ta tashi. Sai 'yan jami'a suka aiko mu takarda ko in canja wannan suna sa ko kuwa duk abin da ya same ni, ni da so. Ka ji dalilin da aka samu ta koma Sahad.
A'a, Allah mai
To da na zo na rasa yadda zan yi, ga wannan alphabet mai tsada.
Mai tsada.
Ga wannan yadda na rasa yadda zan canja wani sunan wannan, sannan kuma farkon buɗe kanti ba ya ƙarfi ba.
Sai ka canza wani suna. Lalle. Ba ya ƙarfi ba. Oh.
To sai wata basira ta zo, sai na ce to tun da haka ne sai na ajiye Fahad ɗin. Sai na samu alphabet sai na ɗauke ɗaya.
Guda ɗaya. Dan
Sai na ɗauke F ɗin.
Aka sa To,
Sai na sa A. Sai na ce Sa'ad, sai na ga bata zauna ba.
Au, to.
Haka zai ta yi, sai na ɗauke, sai na sa, sai da na ɗauke A, sai na sa haka na B B.
Haka.
Sai na ga bata zauna ba, Sahab.
Allah.
Sai na sake ɗauka, sai na sake na ringa bi, na bi, na bi, na bi, har na zo S. Sai na ce Sahad.
Allahu
Sai na ga ta zauna da daɗin. Sai na ce to bari in ɗauke daɗin jin su daɗin kawai, sai ta zama Sahad.
F ɗin, a ɗauke F.
Kaji yadda aka na saka wannan na sa da, na sa D.
Ɗauke F aka sa
A gane?
Allahu Allah.
To sai ta zama Sahad. To wannan Sahad da ta zama kuma Allah da ikonsa ku 'yan jaridu sai suka ɗauka kuma ai akwai wata supermarket a Kano an cire sunan Fahad an sa sunan Sahad, an sa sunan Saddam.
Wata sabuwa. Wata sabuwa kuma. To.
Aka ce an cire sunan Fahad an sa sunan Sahad, an sa sunan Saddam.
La hawla wala quwwata.
Shi kenan sai 'yan jaridu kuma suka ɗauka Amerika aka faɗa, waye aka faɗa, shi kenan sai kuma Sahad sai ta karɓu. Sai a zo aka ina ne ma Sahad ɗin ba.
Ina take? Sai aka jawo ma kasuwa. Aka yi ma talla a kyauta.
Kaji Kaji yadda aka yi Allah ya kaddara, amma wannan sani a guri bai da wata ma'ana.
Ilhama ce duka wannan.
Kawai na canja ne na Allah ne mai yadda ya so.
Allah ne yadda ya so.
Sai aka samu wannan suna Sahad. Shi kenan.
To wannan dai kusan shine mafari.
Shi ne mafari.
Daga wannan Sahad ɗin kuma sai ina?
Daga wannan Sahad shi kenan kuma sai abu ya fara ina gaba, ina gaba, ina gaba, ina gaba, ina gaba, ina gaba. To ina nan kuma sai na samu kanti a Kwari.
Na'am.
Sai na sai kanti a Kwari.
Haka.
Da na sai kanti a Kwari sai na ce to ni wani irin ciniki yanzu ga mutane duk a Kwari. Tunda dama ka san nan nake zuwa siyayya.
Haka.
Na san kowa a Kwari.
Gaskiya ne.
To da na zo na samu wannan kanti a Kwari sai na ce to bari ni in fito da wani style ɗina na kaina. Na kasuwanci na ce ni zan zo amma ba zan ba da bashi ba. Amma zan yi ragi. Wannan style ne ni na ƙirƙiri abina na fito da shi. Idan ana sai da abu ₦10 ana cin ₦2. To ni sai in sayar ₦10 in ci ₦1.
Amma ba zan baka bashi ba.
Ba bashi.
Eh, ni ba bashi.
To.
Ni ba bashi, amma akwai rangwame, amma ni ba zan ba da bashi ba.
Amma dai akwai rangwame. Haka. Haka. To.
Saboda haka in ana sayan abu ₦10, to ni sai in ce ₦2 ma, ni sai in ana sayarwa ana cin ₦10, sai in ci ₦1 ma sai in sayar da abina.
To.
Amma ni ba zan ba da bashi ba.
Haka. A'a. Lalle sabon salo.
Yauwa, saboda haka sai kwari ta hau mun a ka gaba ɗaya.
Mm-mm.
Ni kaɗai sai aka yi mun gangan, aka yi mun gangan ko ƙungiyar kwari, aka ce na zo zan ɓata kasuwa.
Ta. Eh.
Ba haka ake kasuwanci ba, ba haka ake ba.
Ta.
To amma tun da a lokacin kantina ne siye na yi, kaga ba za a kore ni ba.
Wai ba za a tashe ka ba tabbas.
Eh, tun da siye na kantina ne.
Da sai a je a maƙarƙashiya a haɗa kai da mai guri ya tashe ka.
Yauwa, a ce a tashe ni.
Haka.
To haka na zauna a wannan lokaci. To tunda ni ina da himma, yanda ƙwarori suke fitowa ƙarfe 8, ni haka zan fito ƙarfe 8.
Haka.
Yadda suke fitowa ake buɗe kanti, haka ni ma zan fito in buɗe kantina.
To.
Saboda ka san duk yawancin su Hausawa mu ba sa iya fitowa daidai lokacin su ƙwarori, saboda gidansu dama a gurin yake, a sama yake.
Ba a fita da wuri. A sama yake gaskiya ne.
Yawanci ka san ita kwari ba kasuwa ce ta wannan ba, gidaje ne.
Gidaje ne da gaskiya.
Duk gidaje ne, gidajensu yana nan a sama nan suke komai.
Haka.
To ƙarfe 8 suna buɗewa, ni ma ƙarfe 8 ina buɗewa.
To. To.
To in Allah ya kawo baƙi, tunda dama ni ba na ba da bashi.
To.
Saboda haka duk baƙi in sun zo sai su sauka a kantina.
Haka. A'a. Kuma sun gane cewar ka fi sauƙi ma.
Ba na fi sauƙi ko ba na bin su bashi.
Eh. To.
Ai wani abu ne guda biyu aka fito da shi wanda duk baka bin sa bashi, ai baka da wani ɗarɗar tare da saboda haka a sannan kuɗin ake ɗaukowa a banki a buhu haka.
Eh. Babu, babu ɗar gaskiya ne. To.
In suka ɗauko, to dama ni kantina Allah ya ƙaddara da dama da na sami, sai na ga kanti, ga sito, ga banɗaki.
Allah. A'a. Hikima. Kaga baƙo ko zai sha'awar haka.
Eh,
Eh, gaskiya ne.
to duk baƙo idan ya zo sai ya sauka a kantina, sai ya aje kuɗinsa, dama ba na bin sa bashi.
Haka. Shi kenan.
Tunda ba na bin sa bashi, kaga ba zai tsoron aje kuɗi a gurina ba.
Babu ba tsoro. Eh, gaskiya lalle kuwa.
In ya zo ya ɗauki kayansa, ya je ya siya a can, ya siya a can, ya har kuɗinsa su ƙare, wani bai sai komai a gurina ba.
Tabbas. Allah mai iko.
Babu ruwana.
Eh.
In kawo abincin da wani abu, sannan ana dama fura ko ana in bashi.
Da kyau.
Musamman ma haka. To wani zubin dan jin kunya sai ya ɗan sanar ɗaya ɗan sai wani abu.
Eh. To.
In kuma Allah ya sa ina da kayan ma, wani zubin sai ma su sai kayan gaba ɗaya a gurina su tafiya su.
Akwai to.
Sai aka fara biyo su ma, sai mutum ya ce in kana son ka kama baƙonka, je ka kantin mai sata.
A'a. Allah mai iko. Allah mai iko.
Saboda shi in ya zo dole kantina zai zo. Saboda ni ne ba na bin sa bashi.
Eh. Haka, haka yake.
To wannan Allah da ikonsa da aka yi wani, akwai lokacin da aka yi wata atamfa ana cewa ita batik.
To. To. Mai ɗan kaurin nan.
Wata batik.
Eh.
To a lokacin duk sai aka haɗa baki aka ce ba mai siyar min, saboda in an siyar min ɓata kasuwa nake.
Mm-mm. Mm-mm.
To da Allah ya tashi bani wani me ake cewa ta goma shi.
Eh.
To sai zama ni kuma an duk wanda ya siyo kayan bai sau ba, in ya kawo gurina kuma zai sau.
Allah, Allah.
Ikon Allah. Duk wanda in ya kawo nasa ya zama gwaiwa ba a siye.
Eh, ba a saya.
To ni kuma sai aka soma, sai suka soma kewayewa.
Eh. What?
Wanda nasa ya zama gwaiwa sai ya rabu da waccan ƙungiya ta guri zaka ce kar a sayar ba, sai ya kewace kan, amma fa kan faɗa.
Eh. A'a to ba a sayar maka ba eh. A
To kaga ba da an sa abu naka ne, odar ka ce, sunan ka ne.
a to gaskiya. To, kaga dole a gane.
Kaga dole sai an gane.
A sosai kuwa.
Sai ya zo sai Alhaji kafa ka faɗa kowa.
Aha.
Eh, zan siyar maka da abin, to nawa za ka saya? Ni kuma sai in keta yadda nake so.
Ta. Mm, gaskiya ne.
In ₦10 suke so, sai in ce ₦4 zan siya ko ₦5.
Yauwa. Tunda kai za ka yi rangwame.
Zan yi rangwame.
Mm.
Kuma da na siya sai in siyar.
A'a.
Ina siya sai in siyar.
Lalle kuwa.
To ka ji yadda Allah ya ƙaddara kenan na wannan.
Mm.
To ina wannan sai na ga kaman tsananin kamar ya ɗan yi min yawa a kwarin.
Ta.
Da na haɗa kuɗina sai na ce to bari in tafi Abuja kuma.
Mm.
Ka ji dalilin towata kuma Abuja.
A'a.
Shi ma nan Abuja.
Ba amma sai da aka buɗe ita ta kamar wajen Zoo Road ne kafin aka taho Abuja?
A'a, a'a.
Nan aka fara?
Nan muka fara, nan na fara towa.
Allah mai iko.
Ai a nan na samu kuɗin kuma na koma.
To. Aka koma aka ƙara da can. To, Alhaji gashi na ga kamar suna ɗago mana hannu cewar gashi ba mu yi komai ba.
Eh, lokacin ba.
Wannan cikin ɗan tarihi dama ka ce in tarihin kawai za a yi sai a yi littattafai manya manya.
Eh, ai shi na ce da kai lokacin. Sai in cinye neman lokaci.
Sai ya cinye duk lokutan gaskiya ne. To ban sani ba abu guda ɗaya misali kafin don amma dai ina jin za mu sake roƙon Alhaji ya ba mu wata dama mu dawo a wani mako saboda mu ɗora daga inda muka tsaya.
Eh.
To amma duk da haka wani saƙo Alhaji zai bayar wa masu kallo da sauraro a wannan gaɓa da muke?
Eh, to wannan gaɓa da yadda mutum ya ji tarihi, yadda ka yi har ka kafu, ya kamata shi ma in ya tashi abunsa ya bi sahu a hankali a hankali.
Mm. Mm. Haka. Haka.
Ka ga dai yadda aka tashi daga nan ayi nan, daga nan ayi nan, daga yauwa daga nan ayi nan, har Allah sai ya kai mutum ga yadda Allah ya kaddara zai kai.
Mm. Kar a yi gaggawa. Haka gaskiya ne wannan. To muna godiya Alhaji, sai wani mako muna roƙo a sake ba mu dama mu zo mu ɗora daga wannan muhimman bayanai da ake wa al'umma, musamman mun ce da matasa maza da mata, to amma ina jin wannan har ma da iyayen matasa duka zai musu amfani ƙwarai da gaske, yadda ko da dai misali mutum ya girmi wannan yanayin, to zai karantar da 'ya'yansa cewa to abu fa rayuwar nan mataki mataki ne, a hankali ake bi.
Gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To, madalla.
Masu kallon mu da sauraron mu, dole mu datse shirin a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cin mana. Sai dai kuma kamar yadda kuka ji, mun roƙi shi Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, wato mai Sahad Store, cewar ya ƙara ba mu wata damar domin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya, saboda jin waɗannan shawarwari muhimmai da yadda aka faro da kuma yadda har aka kai wannan matsayi da ake kai a yanzu a wannan lokaci. So masu a madadin dai shi babban bakon namu na wannan mako, Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Malam Ashiru Shehu Kacako, Malam Bashir Bauchi, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.